To masu kallo da saurare, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, inda muke tattaunawa da bakon namu Malam Habib Tijjani Tahir. Malam Habib, barkanmu da dawowa.
Barka dai, Malam Musa.
Kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu, kana mana bayani akan abin da ya shafi Jami'a Ifriqiya, wanda yake tambayar dama tana da alaka da jami'o'in ne ga baki ɗaya. To amma kasantuwar Jami'a Ifriqiya ita ce jagora kuma uwa maba da mama, kusan shine yasa har aka faɗaɗa bayani akai. Na san da abin da za a taɓo akan sauran wani abu ne wanda yake ɗan abubuwa kaɗan ne wanda ita ɗin tana gabansu da komai insha Allah. Ban san ko me zaka ce akan sauran waɗanda su ma ɗin sukan kwatanta ko suka biyo sahu ba.
To wallahi ba da yawan da zaka ce a jami'an take da tsari irin ta irin na Afirka, na International University of Africa. Kowanne yana da nasu, suna da nasu tsarin, suna da nasu yadda suke gudanar da al'amuransu, kuma nasu shi ma yana da kyau. Amma nasu wannan za ga cewa ya sha bamban da sauran.
To kuma su ma samun karatu ɗin, misali yanayin applying, duka kaman bayanin da kai mana duk ya game waɗannan jami'o'in ne haka?
Kusan da same thing ne. Duk da dai da ƙarshe ƙarshen akwai abin da ban ambata a baya ba, shine ƙasar Sudan sun fito da wani tsari wanda aka zaka je jami'a ne ka ba da takardu da sauransu a baka admission.
Duk abin ɗaya ne.
Yanzu sai ka je banki, akwai wani kuɗi zaka bayar na admission, ko dala 100 ne ko nawa ake biya, zaka je ka biya, akwai wani form da zaka cika da sauransu. Shi da zaka haɗa takardunka sannan ka kai makaranta. So saboda hukuma sun cewa kana cikin list ɗin ɗaliban da za a ba su admission a wannan shekarar sauransu.
Da kyau.
Ayo.
Masha Allah.
Abu na gaba shine akwai waɗansu jami'o'in banda ita, suna da yawa ƙwarai da gaske. Dan a Sudan akwai jami'o'i fiye da 89 ko zuwa 100 ma za ka iya cewa, daga nan babban birni Khartoum har zuwa sauran jihohi. Dan ba za ka iya wuce wani jiha ba face akwai jami'a. Nan kuma cikin Khartoum ga sunan bila adadin. Saboda su sun ɗauki, saboda suka ba ilimi muhimmanci, ba su sa abin ya zamanto abu ne mai wahala ba. Misali yanzu, misali a wajen mun kana so ka buɗe jami'a, to ai ka kikin aiki.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu zaka samu takarda a baka izinin ka buɗe jami'a da sauransu, wurin da zaka buɗe jami'a.
Wani lokaci akan siyasantar da abun ma.
Yawwa, eh, sai an share fili, babban fili, a ce za a yi jami'a. Yanzu za su zuwa samu gidan sama misali mai hawa bakwai ko hawa takwas, sai a mai da shi jami'a. Yau an fara faculty ɗaya, biyu, gobe abin ya bunƙasa a sake kama wani gida a buɗe wani faculty ɗin haka. So sai ga haka ana ta karatun kuma ana samun karatu ingantacce saboda malamai ne ƙwararru.
Gaskiya ne.
An zo ana karatun. So ba a buƙata a ce dole sai an gina waje babba sannan za a yi karatu. Karatun nan in masu kallo suna bibiyan da zamu ya ci gaba, za ga wasu ma a intanet ake karatun.
Gaskiya ne sosai.
Wani yana karatu ce maka yana karatu a jami'an da take America, amma bai taɓa zuwa America misali.
Gaskiya kaga wannan magana taka ta dan tuna min nima wani abu da na ci karo da shi lokacin da na je Sudan. Na ɗan yi mamakin abun, amma daga baya da aka ɗan dinga mun bayani da irin fa'idan da muke samu ga ire-iren ku da kuke gurin, sai muka fahimci yadda abin yake. Na je wata unguwa Yarmouk haka, sai na ga makaranta kaman hawa uku. Tsari haka kaman gida ne. Mu ko can mun saba za a share guri haka, sai nake cewa to anya wannan karatun da gaske ne ko dan wani abu ne?
Sai a share fili.
To amma wanda yake karatun, masha Allah, sai na ga mutum ne mai himma kuma wanda yake yanayin matakin shi ko a gida ana abun nan ɗin shi.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske, eh, so akwai irin wannan da yawa ƙwarai da gaske, kuma suna karatu ingantaccen karatu.
Da kyau.
Daga cikin jami'o'i da ya kamata mu ishara nan akwai kamar yadda ka faɗa Jami'atul Yarmouk ko Kulliyatul Yarmouk, wanda daga cikin abubuwan ban sha'awa a cikin wannan jami'a wanda kullum yana burge ni shine lokaci ba lokaci sukan ba da dama, sukan buɗe wani ƙofa wanda ya haddace Qur'ani zai zo a bashi duk faculty da zai karanta, za a bashi kyauta ne.
Allahu Akbar.
Scholarship za a bashi. Za ka zo ka haddace Qur'ani, eh, a zauna a maka jaraba, akwai malamai su maka jaraba cikin Qur'ani, ka yi jaraba ka ci, an baka maki, shikenan za a baka admission. Za ka yi shekara, in shekara 5 ne, in shekara 6 ne, za ka yi shi kyauta.
Kaga a taƙaice fa ita wannan jami'ar ko wannan center din zamu iya cewa kaman abin da ya shafi boko ne zalla misali.
Boko ne malam, medicine fa ake.
Amma wannan kulawan da suke.
Medicine ma suka fi ba muhimmanci kusan ma ina ga medicine kawai suke yi da su nursing haka da sauransu.
To ka gani ko?
Amma suka ɗauki wannan tsarin, ka zo a maka jarabawa na Alkur'ani, kaga yadda ake ba Qur'ani muhimmanci misali, ake mutunta Alkur'ani, wanda mutum Qur'ani kawai haddan Qur'ani zai bayar a bashi karatu kyauta.
Gaskiya ne. Sosai. Zai bashi matsayi.
Wanda karatun malam subhanallah, saboda yadda abubuwan suka lalace misali a Sudan, abubuwan ya yi tsada na karatu, yadda mutane suke shigo ana karatun, kuma ɗabi'a irin na mutanen mu. Ka san mutum malam Bahaushe ko kuma mutum Najeriya bai iya samun waje ba. Su innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha ne.
Afsaduha.
Eh. To wasu sai su zo suna tura ma mutanen kuɗi, wanda har ya sa suka saba da maganan kuɗi, sai zamanto.
Gaskiya ne.
Komai sai ka ji kuɗi.
Ko da wani mabukaci ya zo sai a yi kuɗin goro shi ma.
So da yawa faɗan Najeriya zai je misali neman wani abu, wani neman wani alfarma, sai a ce ai kai ɗan Najeriya kuna da kuɗi. Saboda yadda mutane suka je suka ɓata su da kuɗi, komai abu kaɗan sai a je a tura musu kuɗi, a tura musu kuɗaɗe. Wannan yasa waɗansu jami'o'in wanda da kuɗin da ake biyan sa shi misali kuɗin Sudan ne, fan ne na Sudan ake biya, suka tsefa kai suka ce a su ma da dala za a dinga biyan su.
Ka gani ko?
Wanda idan aka zo aka ce za a biya da kuɗin Sudan da mutum ɗalibi zai samu sauƙi, zai canji da farashi mai kyau ya biya, ya zamanto abin da sauƙi.
Haka.
Amma da abubuwan suka canja, kuɗin makarantar ya zo ya yi tsada, wanda da sukan ɗan yi ragi, ya zamanto daga bayan abin ba a yi ragi ɗin. So wannan ita ma tana da muhimmanci cikin wannan jami'o'i.
A yi tsokaci a kai, sosai.
So daga cikin jami'o'i wanda za ga ɗalibai suna da yawa a ciki akwai Razi.
Haka.
Da ita ma kulliya ce, yanzu sun mai da ita university, University of Razi, ta Razi University.
Haka.
So ita ma akwai ɗalibai da yawa na Najeriya, Ɓangarori daban-daban, medicine ne da dai sauran takhasusat, sauran abin nan.
Ana karatu, na'am. Haka.
So su ma suna karatu ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ɗaliban Najeriya suna yawan zuwa wajen, su ma suna da wajen kwana wanda duk da biya ake yi.
Na'am.
Sai ka biya, amma suna da wajen kwana wanda suna kula da shi, ɗalibi ya shiga ya fita. So shi ma wannan na da muhimmanci. So haka abu daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi tambaya nan malam shine magana inda ɗalibi zai zauna.
Haka.
Ban san ko za ka ajiye shi a nan a gaba ba ne ko mu
Ina ga muna iya taɓa shi.
To inda ɗalibi zai zauna, duk lokacin da mutum ka tura ɗanka ya kamata ka sanya shi hannu mai kyau, hannu na gari. Saboda kar aikin da ka yi fa shekara 20 a baya ya tafi haba masu ya tafi a banza.
Kwarai kuwa.
Ka gama yaron ka tarbiya, ka inganta tarbiyan shi, ka sa shi a makaranta, yayi kaza, ka koya mishi kaza, ka koya mishi kaza, ka zo ka sake shi ba wanda ke kula da shi, shaiɗan ya samu ƙofa ya shige shi, ya bata mishi tarbiya, ya bata maka duk ayyukan da ka yi.
Gaskiya ne.
Ka sani cewa ɗin nan da Allah ya baka amana ne.
Gaskiya ne.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Allah zai tambaye ka akan wannan amana da ya baka. Sau haka ɗanka da ka sha wahala tarbiyan shi ya kamata ka bi shi har sai ya kai wata marhala, daga nan ya zai
Kuma Malam Habibu, wasu lokuta abubuwan da sukan sa a yi wannan gurgun tunanin, wani yana iya ganin cewa ai ƙasar musulunci, ƙasar Sudan ana shari'ar musulunci, wanda yake kuma kuskure ne. A ko ina ne ake kula da yaron nan haƙƙi ne wanda yake ya kamata a lura da shi. So kaga sunan cewa an tura mutum ko Saudiya ne ko Sudan ne ko ina ne, duk dai yana buƙatar bibiyan nan.
Kwarai da gaske malam, duk da ka tura mutum ai kana buƙatar ka bibiye shi.
Gaskiya ne.
Ko da misali a fili, misali a ƙasa ana kula da tsari da doka da sauransu, ai mutum zai ɓoye abin da yake so.
Wannan haka
Saboda wannan yana cikin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, musamman a ƙasar Sudan.
Gaskiya ne.
Wani lokaci da ɗalibi ne ya gagara misali a Malaysia, ya zama ya gurɓace, yana shaye-shaye ko yana kaza, sai a tura sai a ce za a kawo shi don ƙasar musulunci.
Gaskiya ne.
So wannan yasa yanzu da yawan ɗalibai, subhanallah, abubuwa sun canja. Da idan aka ce ɗalibin Najeriya, ɗalibi ya zo daga Najeriya, ana tunanin mahaddacin Alkur'ani ne. Saboda haka da yawa za ga ɗalibanmu suna limanci a manyan-manyan masallatai a nan Khartoum. Daga azumi ya zuwa za a ɗauki ɗalibanmu su suke limanci, suke jagorantar mutane a watan Ramadan, saboda an san su mahaddata Alkur'ani. Waɗansu sukan ɗauke su kai su gidansu suna koyar da Alkur'ani a gidajensu.
Haka.
Amma yanzu subhanallah abubuwa sun canja. Wa ɗalibin Najeriya za a kawo shi shine shan wiwi, shine shan kaza. Wata ran subhanallah na fito zan shiga wani kemis. Na shiga kenan sai na ga wani yaro ya fito haka dai a birkice haka.
Na'am.
So kuma yaron subhanallah wata ran ina koma hutu ne sai na haɗa shi a Egypt. Su kuma sababbi ne za a kai su ainihin Sudan karatu. So muka gaisa, muka san juna cewa za su je Sudan ne haka da sauransu, muka ba su shawarwari. So sai na gan shi ya fito daga wannan kemis din a birkice haka nan, ya yi baki, gashi kamar yana tangal tangal. Muka gaisa dai haka ya wuce. Na shiga kemis din sai mai kemis din ke cewa ai ka gan su na yaran banza kaza kaza kaza. Yanzu ya zo ya ce ne in bashi akwai wani magani da yake bugar da mutane, wani maganin mura da suke sha da sauransu. Ya zo ya bata manyan kuɗi cewa ta bashi wannan abin. Idan suka je aka hana su sai su ba da dala.
Ma'ana za su rudar da su.
Za su rudar da mai kemis, mai kemis wanda albashin shi gaba ɗaya misali bai wuce dala 60 ba ko misali ko dala 50 albashin shi a wata.
Da cewa ga kuɗi, duk abin da suke so a basu.
So yaro ya zo zai siya magani ɗaya hana shi, ya bashi dala 50 ɗin. So kaga ai in ba Allah ya kiyaye ba kaga sai ya bashi. So daga cikin abubuwan da suke kenan.
Sosai kuwa.
Saboda haka iyaye san cewa 'ya'yan na amana, dole mutane su mai da hankali. Daga cikin kurakurai da ake malam khayyal cewa ya mace ta kai shekara 25, shekara 20 da kaza, wa daidai wani lokacin malam da ya kamata a mata aure, lokacin kuma za a ɗauko ta a ce za a kai ta wata ƙasa domin ta yi karatu.
Wannan kuskure ne.
Wannan malam babban kuskure ne.
Malam, mace fa bai kamata, manzo Allah ya bayyana bai kamata ta bar gidan iyayenta ta yi tafiya ba sai da wani maharaminta.
Haka.
So dan da zauna ma ya kamata ya zama to akwai maharaminta zai dinga kula da ita. So an ɗauke ta a cikin wannan shekaran da ya kamata a ce aure za a mata a wannan shekaran, an ɗauke ta an kai ta karatu wata ƙasa ba mai kula da ita.
Gaskiya ne. Haka.
Wai sai dai a haɗa ta da wani, misali a ce wai wani ko ɗan anguwansu ne ko kuma ɗan jihansu ne, wai shine zai kula da ita, wai shi agent ko kuma shi shine guardian ɗinta kamar da suke cewa.
Mm. Mm.
Wannan kuskure ne.
Sosai.
Mutane san cewa duk lokacin da aka saba ma addinin musulunci to ba za a ga da kyau ba.
Haka yake gaskiya. Mm.
Eh, shi yasa wani malami yake cewa bin Allah maganin wayo Allah.
Haka yake.
So in aka bi Allah to fa za a ce wayo Allah ba.
Za a zauna lafiya. Mm.
To in kuma aka saba to wallahi za a ce wayo Allah.
Ƙwarai.
Shi yasa ga sunan malam, wasu za ga wasu za su zo yani masha Allah da kamun kansu lafiya lau, kuma su gama karatun su koma lafiya lau.
Haka.
Wannan suna da yawa, kuma suna da yawa ƙwarai da gaske masu riko da addini.
Mm.
Duk inda ya zamanto za a yi lecture na addinin musulunci za a gansu.
Na'am.
In karatu abin da ya shafi addinin musulunci za a gansu, abin da ya shafi tarbiyya za a gansu, amma abin da ya shafi taɓewa ba ganin su a ciki.
Mm. Haka.
Akwai kuma bayan haka wanda har ya kai waɗansu za ga an ce suna shirya fati ne, wasu suna shirya kaza, duk a nan Sudan ɗin da ake tunanin cewa misali ƙasar musulunci ne.
Haka.
So haka mutum yana buƙatan duk lokacin da ya tura ɗan shi ya dinga bibiyan shi. Da shi abin nake ba iya shawara, idan kai ɗanka misali ɗan namiji ne, ni dan bana ba shawara a kai ya mace irin waɗannan wurare.
Haka.
Amma idan ɗanka namiji ne ka tura shi, wajibinka ne lokaci bayan lokaci ka dinga kai mishi ziyara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani lokaci san zaka zo, wani lokaci kai san zaka zo.
Ƙwarai.
Dan waɗansu idan suka san iyayen za zo, misali kila gashin shi ya kai kamar bishiyan ƙofar gidansu, eh, ya bar gashin ya mai da shi wani abu kaman ba musulmi ba.
Zai iya gyarawa. Mm.
Amma idan ji mahaifin shi zai zo, sai je aski, ya ɗauko tsohon shaddan shi da ya daɗe bai sa ba, ya ɗauko ya sa, ya sa hula, ya je tarbi mahaifin shi, ya dinga zuwa masallaci da mahaifin shi da sauransu, yana mahaifin shi cewa komai lafiya lau.
Mm. Haka.
Yana juya kuma komai abubuwa su koma.
Gaskiya ne. Tunda musamman ina Sudan ina Najeriya, mutum yana iya zuwa.
Na so na Najeriya, in dai kana da kuɗin zaka iya biya mishi misali yayi karatun, ya kamata ka dinga zuwa ka dinga tabbatarwa wani hali yake ciki.
Mm. Ana duba shi sosai. Mm.
Saboda wannan amana ce, kar a bata maka, a rusa maka aikin da ka yi shekara shekaru kana yi. So abin da ya kawo wannan magana shine maganan hostel.
Gaskiya ne.
Za ga akwai wasu hostels ɗin na mata musamman wanda abin zai burge ka, zai baka sha'awa.
Haka. Mm.
Akwai lokacin da ba dama yarinya ta fita, ko akwai lokacin da wajibi ne yarinya ta dawo gida.
Haka.
Eh, daga an ce kafin sallar magana dole yarinya ta dawo gida, kuma ba za su sake fita ba sai gobe za su je makaranta. So ana mai da hankali, ana kula, ana sa ido a kansu.
Haka.
So irin waɗannan suna da kyau idan mutum zai kai yarinyar shi tabbatar, ko zai kai yaron shi tabbatar ya sa shi a irin waɗannan hannayen na gari wanda suke kula da movement ɗin shi, shigan shi da fitan shi da sauransu.
Haka. Gaskiya ne. A wannan gaba ta yi muhimmanci sosai. Dama akwai abin da ya shafi tarbiyya wanda yake in aka ce ana karatu kuma an yi nisa ko a gida ne, issue na tarbiyya ana nan tare da shi.
Na'am. Na'am.
To amma ya yi kyau yadda malam ya kai gare shi. Sai dai wani abu da na so in ji, ko akwai wani yunƙuri ko wata hoɓɓasa da 'yan uwa malamai ko mu ce ɗalibai da ke karantar abin da ya shafi addini a can Sudan, tunda ko da yaushe akan sa ido a kansu a matsayinsu na jagorori.
Na'am. Na'am.
Shin akwai wani yunƙuri da suke da shi misali gurin ƙoƙarin gyara kan al'amura na tarbiyya da sukan iya taɓarɓarewa?
Eh.
Tunda ana buƙatan shi ɓangaren iyayen suna yi, sannan kuma waɗannan su ma ɗin akwai nauyi a kansu wanda yake ya kamata su yi gyara.
Eh.
Ko me suke ta wannan fannin?
Na'am, sanin cewa malam, sanin cewa kamar yadda malam Bahaushe yake cewa ɗa na kowa ne.
Mm. Haka.
Sannan kuma wato umarni da ayyuka na gari da kuma hani da munanan ayyuka wajibin kowane musulmi ne.
Haka.
Manzo Allah ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kasancewan an san 'yan Najeriya da kyawawan ɗabi'u ya sanya akwai waɗansu bayan Allah, waɗansu za mu iya cewa malamai ne wanda suke karatu na PhD, wasu suna master da sauransu.
Haka.
Suka taru su ga ya kamata cewa su yi wata ƙungiya za su dinga orienting ɗalibai, suna faɗakar da ɗalibai da sauransu.
Gaskiya ne. Tas.
Aka yi wani elders forum wanda suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen haɗa kan ɗalibai, wajen daidaita tsakanin ɗalibai, wajen zaƙulo ɗalibai a cikin matsaloli da sukan iya faɗawa a ciki, wajen yi ma ɗalibai nasiha da jawo hankalinsu a kan abubuwan da suka shafi yau da kullum.
Mm. Haka.
Musamman na bayyana maka yadda ake samun gurɓacewar ɗabi'un nan, sukan jawo ɗalibai a musu nasiha.
Gaskiya ne. Mm.
Wani lokaci za ga ɗalibai sukan yi wasu abubuwa har mutum ya je 'yan sanda su kama shi.
Eh.
To sukan shiga irin wannan abubuwan su fito da ɗalibi su taimaka da sauransu, su daidaita irin wannan abubuwan.
Mm.
So suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda ya kamata wanda suke da 'ya'ya a waɗannan ƙasashe ya zamanto suna ba su gudunmawa, suna taimaka.
Haka.
Za ga wani lokaci idan an samu matsala za su karɓi namban baban yaro su kira shi, su bayyana mishi halin da ake ciki. In ana buƙatar shi ma sai ya sa hannu a ciki domin a warware matsala, shi ma ya shiga ciki.
Haka.
Wani lokaci za ga ɗalibi ya je ya sata ne misali, An kama shi.
Mm.
So su ne za su iya shiga cikin waɗannan abubuwan su taimaka wajen warware wannan. Sannan akwai ƙungiyoyi na ɗalibai banda wannan na dattijai din, wannan Elders Forum din, akwai ƙungiyoyi na ɗalibai, Student Union, akwai kuma rabita na ɗalibai, wanda rabita ita kowace jami'a ne za ga suna da wannan.
Warware abun.
Akwai kuma union wanda ya ƙunshi ɗaliban gaba ɗaya da suke ƙasan. Ayo, su suna ƙarƙashin shi. So su ma suna gabatar da nasu irin gudunmawan na shirya lekcoci. Misali in malamai suka zo, musamman malamai da ake kawo su gabatar da program, misali Africa TV, akan ɗauko su a shirya lecture, a collaborating da Africa TV, a shirya lecture, gagarumin lecture, a gayyato ɗalibai, a faɗa malamai irin matsalolin nan da ake fuskanta, su jawo hankalin ɗalibai, su musu nasiha, su bayyana musu mahimmancin abin da ya kawo su wannan waje, sannan a bayyana musu yadda ya kamata su bi rayuwa da kuma yadda ya kamata su ba ilimi mahimmanci, su yi abin da ya kawo su ainihin ƙasar Sudan.
Masha Allah. To Malam Habib, wannan fanni na tarbiyya fanni ne mai matuƙar muhimmanci, kuma taɓa shi da kyau lallai ya yi ma'ana yadda ya kamata. To amma da za mu ɗan koma baya kaɗan kan al'amarin abin da ya shafi karatuka ɗin nan, mun ji wato abubuwan da yake na ban sha'awa ne wanda za mu iya cewa a turanci advantages haka da sauransu. Yanzu idan muka dawo muka ɗan kalli wani ɓangaren kan abin da ya shafi ƙila matsaloli da suna da alaƙa da shi harkar karatun. Ban san ko menene Malam Habibu zai iya faɗi ba akan Yawwa, disadvantages.
Karfin disadvantages kenan. To gaskiya ni abin da zan iya cewa a wannan ɓangaren, duk da dai akwai cikin advantages abin da mu ambata ba. Wato ƙasar Sudan, kamar yadda na bayyana a baya, suna ba ilimi muhimmanci. Wannan ya sa misali zaka samu daman yin abubuwa daban-daban. Misali zaka karanta kaza, ka karanta kaza, karanta kaza. Sannan akwai courses za ga ana yi, akwai centers da suke shirya abubuwa wanda mutum zai iya fa'idantuwa da shi. In baka iya kwamfuta ba, za ka koyi kwamfuta, za a koya maka yadda za ka yi mu'amala da mutane, yadda za ka yi kaza, abubuwa daban-daban. Misali mutum zai samu experience
Wasu taruka dai haka na ƙara wa juna sani da kuma ƙwarewa kan abubuwan.
na ƙara ma juna sani, Mutum zai samu irin waɗannan abubuwan. Yana da cikin advantage na ƙasar Sudan. To mu koma disadvantages. Babban abin da ke ganin cewa ƙalubale ne wanda yake cima ɗalibai tuwo a ƙwarya, wanda ba a Sudan ba ne kawai, har misali mu ce duka ƙasashen Laraba da ɗaliban mu suke zuwa karatu, shi ne abin da ya shafi yare. Yawanci za ga ana karatun misali da Larabci ne. Duk da yanzu misali a Sudan akwai jami'o'i da yawa wanda ɗaliban suke karatu da Turanci suke karatu. Suna zuwa kai tsaye daga Najeriya, dama karatun sa Turanci ne, su shiga wannan jami'o'in su yi karatu. To da suke karatu a jami'o'in da suke Larabci, za ga wani misali background ɗin shi misali a Turanci kaɗan ne, kuma zai iya karatun shi da Larabci. Duk da karatun da wanda mai Turanci zai yi, shi ma the same karatu zai yi, zai samu wannan experience, zai samu wannan karatun. Amma kasancewar ƙasar mu misali ƙasa ce na Turanci, ƙasa ce wanda duk mu'amala ana yi da Turanci ne, wanda ya kamata a ce shi ma yana da wani nasibi a ɓangaren Turancin, sai ga mutum ya gama karatun gashi ya ƙware a Larabci, amma yana buƙatan a ce
ya ɗan ƙara ƙarfafa kanshi
a ɓangaren Turanci. Wannan yasa za ga wasu sun gama karatu sai su tafi misali ƙasashen misali kamar Ghana, wasu su tafi Ingila, wanda suke ƙarfi su tafi South Africa, wasu Uganda da sauransu, su domin su haɓaka kansu a wannan ɓangaren.
Wani ya je Uganda ga su nan.
So wannan yana cikin manya-manyan ƙalubale wanda wani lokaci za ga mutum ya gama ya sauka a gida, ana buƙatar cewa ya kamata ya zama ya iya ya ƙware a Turanci domin ya ba da gudunmawa, gudunmawan shi yana so ya yi yawa sosai, wanda hakan ko da ya tafi hakan zai ba da gudunmawan. Amma da a ce yana da kazan
Amma duba da yanayin yadda al'amuran suke canjawa da kuma buƙatuwa.
Buƙatuwan hakan, wanda ina ba mutane shawara, ya kamata a ce daga cikin abubuwan da ake samu a Sudan akwai wannan daman. Akwai wurare da suke koyar da Turancin, mutum in ka san baka iya baka, mutum ya je ya koya da sauransu. Sannan mutum ya amfani da daman da ya samu a wannan wajen domin ya zamanto ya fa'idantu da shi, duk abubuwan duk na kasan da ya san yana da shi, ya ƙoƙari Ya cike shi.
ya cike ba. Gaskiya ne.
No.
To alhamdulillah, a kusan ƙarshen wato shi shirin kenan.
No.
Abubuwan da muke so mu tattauna duk mun taɓo su.
No.
Amma ban sani ba ko akwai wata gaba wadda kila muhimmiya ce, kila ban taɓo ta ba, ko in bujuro maka da ita a tambaya, wanda kila za a iya rufewa da shi kan al'amarin da ya shafi ita ƙasar Sudan ɗin.
To ni dai kawai sai dai in so in jawo hankali na ɗalibai da kuma iyaye. Abin da ya shafi ɓangaren ɗalibai shine, ka sani cewa Allah da ya zaɓe ka ya kawo ka wannan ƙasa, sawa'an Sudan ne ko ba Sudan ba ne, domin ka yi karatu, ka sani cewa fa ba wai ya fi son ka ba ne misali.
Gaskiya ne.
Akwai dubunnai, akwai miliyoyin mutane wanda Allah yana son su, amma ya zaɓo ka ya baka wannan daman. Ka sani cewa to ni'ima ce.
Gaskiya ne.
So in ka gode mishi sai ya ƙara maka. In ko ba gode ba, to.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙwace wannan ni'iman kuma ya baka haka.
Gaskiya ne.
So haka ka sani cewa hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zaɓo ka a cikin waɗannan tarin mutanen ne ya kawo ka wannan wajen. So ka yi amfani da wannan daman, amfaninka da wannan daman shine ke nuna cewa ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Bata wannan daman shi ke nuna cewa ba gode ma ni'imar Allah ba. Abu na gaba shine har yau akan ɗalibai, ka sani cewa iyayenka suna ɓata dare da rana, suna duk wahalan da suka yi, suna turo maka kuɗi su biya maka kuɗin makaranta. Duk wahalhalun da ake fama da shi a ƙasashenmu, haka za su dage iyaye su hala suna kuka.
Allahu akbar.
Suna cikin wani hali, dala ya tashi misali, a je a so dala haka dai a turo. To an ce ba za a biya ba sai da dala, haka za a so a turo maka. To ka sani cewa dole ka gode ma iyayenka, gode ma Allah, ka kuma yi abin da aka kawo ka domin ka yi shi a wannan wajen.
Haka yake.
A ɓangaren iyaye kuma ya kamata iyaye su mai da hankali su sa ido tun lokacin da ya kamata da aka tashi za a kawo ɗalibi. Ani kai ka san irin tarbiyyar da kama ɗanka.
Haka.
Ka san ya dace ka kai shi nesa ko bai dace ka kai shi nesa ba. So in ya dace kai shi nesa ma ya kamata ka dinga bibiyan shi kamar yadda muka faɗa a baya, ka san halin da yake ciki, ka san me yake aikatawa. Abu na gaba har yau a iyaye shine iyaye san cewa idan ya mace ta kai marhala a mata aure, to abin da ya wajaba akan iyaye shine su mata aure. Maganan karatu ta yi shi a ɗakin mijinta.
Haka.
Amma kasancewa a ɗauki yarinya wanda ta isa aure a ce za a kai ta ainihin karatu, wannan ga ya saba ma addinin musulunci, wanda kuma za a samu natija aksiya, za a samu wato sabanin abin da aka je Abin da aka je nema.
sabanin abin da ake hankoro. Sosai.
So wannan abin da
Wannan ya zama ruwan dare sosai, Malam Habib, kusan duk jami'o'i irin su Turkiya, Malaysia, duk abin da ke faruwa kenan. To kuma idan kana jin labarai da ke fitowa, za ka ga abubuwan ba su faranta rai.
Gaskiya ne, ba su faɗuwa.
Ko ba komai dai waɗannan shawarwari da nasiha da aka yi, muna fatan za su je kunnuwan waɗanda abin ya shafa kuma domin a yi gyara. Musamman abin da ka faɗi a baya, a ce mutum ya bar ƙasar shi ya tafi wata ƙasa, ta babban abin da ya fi dacewa shine ya yi amfani da wannan dama ɗin, kada ya kasance ya yi asarar wannan lokacin wanda yake mai tsada a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya bamu dace.
Amin ya Allah.
Kuma muna matuƙar godiya sosai a wannan gidan TV na Wisal Hausa da wannan lokaci da ka bayar, kuma kai waɗannan bayanai masu tsada masu muhimmanci kan da yadda za a yi ƙoƙari a gyara abin da ya shafi tarbiyya, sannan kuma uwa uba aka wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi karatu a ƙasar Sudan.
Nake da godiya.
Kamar yadda muka faɗi, ƙasa ce mai muhimmanci wanda yake ana kallanta a kodayaushe kuma ana so a je a yi karatu. To a taƙaice dai waɗannan bayanai za su zama kamar mabuɗai ne ga masu buƙatar waɗannan abubuwa ɗin. Masu kallo da saurare, kusan a daidai wannan lokaci wannan shiri namu na Musayar Basira ya zo ƙarshe, kuma muna godiya matuƙa ga bakon namu Malam Habib Tijjani Tahir. Allah ya saka mushi da alkhairi kuma Allah mai da shi gida lafiya. A madadin ni da na jagoranci wannan shirin da kuma sauran injiniyoyinmu da suke kan na'urori don ganin cewa shirin ya zo muku yadda ya kamata, da kuma wannan gidan TV namu na Wisal Hausa, nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah, sai mun sake haɗuwa da ku cikin shiri na gaba.